Musa Mai Sana'a da jami'an 'yan sanda, kamar yadda mutane suka dinga sakawa a cikin shafukansu a wannan sati da ya gabata, wanda an ga Musa Mai Sana'a tare da motarsa a lokacin da jami'an tsaro suka umarce shi da cewa sai ya saka namba a gaban motar tasa sannan zai shiga asibitin Malam Aminu Kano, wanda an ci gaba da yaɗa waɗannan hotuna a wannan lokaci, ganin cewa jarumin masana'antar Kannywood ne mai ɗaukaka wanda kuma al'umma suka san shi a ɓangaren barkwanci. To ko zance dai ba sahihi ba ne, ba ingantacce ba ne, haka mutane za su dinga ɗorawa. Ana ganin cewa jarumin masana'antar Kannywood yana da alfarma da a ko'ina, kuma hakan take kasancewa a duk duniya, wanda ya zama kasancewar jarumin masana'anta ne na fina-finai yana da alfarma ba iya na Hausa ba. Wanda kuma an ga lokacin da shi ma shugaban 'yan sanda ya sanarwa cewa za su gurfanar da motoci waɗanda ba su da lamba a gaban kotu. To kuma ya za a yi da wannan lamari? Ga motar 'yan sanda tana yawo a duniya kuma babu wannan lamba a jikinta. Wani ƙalubale ne da yake yawo a tsakanin al'umma cewa in dai wancan zancen na Musa Mai Sana'a ya inganta, an ce sai ya saka lamba, to wannan mota ta jami'an tsaro 'yan sanda da suke yawo sabalan su ma fa sai sun saka lamba, saboda su ma 'yan ƙasa ne. Ko ba komai akwai lamba irin tasu ta hukumar 'yan sanda.